Nan ya mata a baki, ya mata a goshi.
Sayyidina Umar dan banga ne, Hamza dan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
A cikin sharhinsa shi ma ya tabbatar da cewa mahaifin Annabi sallallahu sun mutu suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi, domin wannan shine hakikanin lamari. Kuma kamar yadda muka ce, ko kamar yadda Mulla Aliyu Qari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i. Gaskiyar lamari kenan, babu rikici a cikin wannan matsala. Matsala ce adiya, tabi'iyya a wurin sahabbai. Babu wani rikici tsakanin tabi'ai cikin wannan matsala, babu wani rikici tsakanin tabi'u tabi'in cikin wannan matsala. Duk wayannan karnoni guda uku, alqurunul mufaddala, babu wani wanda ya fara kokonton wannan matsala cewa mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan musulunci. Wannan abu haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wayannan hadisin, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a.